Na shiga sauyin rayuwa, na fada damuwa. Zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa. Duniya ta makar waina, na sama ya koma ƙasa zauna. Na gano yanayi da idona, wai mai ke faruwa? Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gata na. Agaza kai min afuwa, ka cire ni a damuwa. Yanzu ba wani mai mini gata, yan uwana na ta tsanata. Rayuwata ta ɗimauta, taimakon ka nake nema, ka cire ni cikin kunci. Duniya ta makar waina.
Rayuwa. Tun da kika shiga gidan nan, kullum da kaya ɗaya nake ganin ki. Ba na jin daɗi. Akwai kayan matata marigayiya. Sai ki yi amfani da shi. Ki shiga ki canza.
Allah ya ji kanta. Ya sa ta huta.
Amin. Gode wa Allah.
Ka gode da kulawa.
Shi ya bani damar yin haka.
Na sama ya koma ƙasa zauna, na gano yanayi da idona, wai mai ke faruwa? Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gata na. Agaza kai min afuwa, ka cire ni a damuwa.
Assalamu alaikum. Na huta ne? Yawa. Gaskiya na ji daɗin irin yanayin da na ganki a ciki.
Lallai sauyin rayuwa, kaddara kuma na karɓa.
Kuma idan ba za ki damu ba, akwai abin da nake son gaya miki.
Ba komai, bismillah.
Idan kin amince, zan aure ki.
Aure?
Ƙwarai kuwa. Kuma ni na ɗau alƙawari Ahmad zan riƙe shi tamkar ɗan da na haifa a cikina. Saboda ni Allah bai bani haihuwa ba. Kuma in ya ƙara haka, zan kai shi boarding school na yara. Me kika gani?
To, masha Allah. Alhamdulillah.
Na san kin matuƙar farin ciki da wannan saƙon da ya samu.
Ka sa ni na rabu da mutumin kirki. Na ɗora ka kan kujeransa. Yanzu ga abin da ka janyo min. Banki ta sa kamfanin nan a kasuwa.
A sa ai.
Da Allah da kuma baki. Me za ka faɗa min? Me za ka faɗa min? Me za ka faɗa min?
Oh boy, kí ló ń ṣe now?
Oh boy, wetin dey happen now?
Oh, many things dey happen.
Na ji daɗin ganin ka dai.
To ya aka yi?
To yanzu ya za a yi ne garin shiru ba wani harkar wani ke duniya ne ne shiru.
Ka bari kawai, ka san shi yasa ka ga na tattaki a daidai wannan lokaci domin abubuwa sun zama sai a hankali.
Bro ba. Ga kuma gefen zuli na san shiru ne. Ban san gefen muguwa ba.
No, ka san ko ba kuɗi akwai dogon harka, ba abin da zai gagara.
Allah ko? Ba laita a jiki.
Na bar shi a VIP.
Kaga kafira? Za ta wanko shi.
Baba, water gone. Please help me with your light.
Ba na shan sigari wallahi, ban da lighter.
What? Ba ka shan sigari?
Ko kaɗan.
Amma kai baƙo ne a Lagos.
Ya kauye yanzu.
Ƙauye. Me ka haka Lagos?
Ina ɗan aikin, na ɗan samu aiki ne.
Wani irin aiki ke?
Aikin banki.
Aikin banki?
Kun ya baki dariya?
Wani banki kenan?
Alma Bank.
Well, yayi sunana Zainab, amma muguwa ne Lagos nan ɗina. Nan gurin muna zuwa ne mu ɗan huta da 'yan makaman irin haka.
Ni dai sunana Yusuf.
What is nice name, Yusuf. Ya kamata a maka welcome to Lagos.
Allah ku. Ya sa garin na kyau, mu da muna can ƙauye ba mu san wani abu na faruwa ba.
Garin ai yana da kyau kuma akwai daɗi.
A no, garin akwai daɗi.
Kowa harka yake, ba ruwan kowa da kowa.
Kin yi zaki faɗi. Ji wani ga a ya sa gurin na kyau, ji irin guraren nan, irin guri tsatsaf gurin.
Ba kai ba dai kai gara ne muguwa. Ko zuli za ta iya yin fiye da wannan abin da kake yi. Zuciyarka ta mutu, ka daina fita, ka daina fita nema. Muguwa, ki gaya mai na kaman tsoron yanke mai kike ji.
Wato baka san wani abu ne mai gida. Wallahi tallahi dan kuɗaɗen nan da mutanen nan suke dan rikowa a hanya, ko an tare ba a samun wani abu da yawa. Shi yasa dan picking pocket ɗin nan ma da ake yi yanzu gaba ɗaya sai ka kakkama aljihun mutane, ba a samu.
Ba haka ake yi ba. Kawai dangara ya zo ana tatse shi sai ka tare ka zauna. Haka ake yi. Gaya mai dai.
To yanzu ke ma kaman daure mai gindi kike yi yanzu idan garan baya nan fa.
Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne. Kawai in aka gama tatse garan nan fa ci gaba fa za mu yi fa da Lagos life fa ko kuma shi kenan.
Wato kina ji ma.
Ai ina gaya muku.
Wato
mutumin kirki ne.
Shi Malam Yusuf da kuka gansa, ka san duk wani mutum mai kyauta za ka gansa baya talauci, ka ga dan uwanka bai da shi ka ah big guy, girman ka ne na.
Allah ko.
Sai ga ka ka faso ba shi waje ya zauna.
Ah, ya kuna shirye-shirye ne haka ne kuwa?
Yanzu muke magana, weekend ya zo, ba kiriniya ba nauyi, wallahi tallahi Yusuf.
Ka ji gaskiyar magana, muna ciki ne kawai ina ta tunaninka. Ga maganan weekend ta zo, ba mu da wani abu a ƙasa.
Kuna ganin zai kamar nawa?
Wallahi dan maganganun da muke kenan yanzu, kaga inda za a dan samu 400 ground, to me a wajen kawai ba ya a dan shana ba.
Yana nufin ₦400,000.
Ya to shikenan ko, let's make it 500,000 naira. Ko ya ne?
Yeah, yes.
Yawwa, yayi ka san me yasa nake son ganin ka? Na ji daɗin ganin ka. Saboda abin da yake faruwa a wajen nan shine ni da kai mun zama ɗaya. Kuma wani abu da nake so in gaya ma, ka yi sa'a ba. Dan ban taɓa ganin gayan da muguwa take so ba sai kai. Gashi yanzu tana son ka, ga ka kuma yan banka. Yanzu ka dubi kaman kawai banka ne kai. Shi yasa na ce dole ne in zo mu zauna, ka san ni in san ka, damuwarka ta zama tawa, damuwata ta zama taka. Ko me ka gani? Muguwa ina son ka riƙe min ita da ƙarfi da kyau. Ka biya mata bukatunta don muguwa ba ta taɓa son kowa ba banda kai. Saboda haka in tana da damuwa ka mata, Ni ma ina da damuwa zan maka. Idan kana da damuwa ka zo direct ka gaya mu, ba ni da problem, zan maka. Ka gane ai? Amma idan ina da damuwa, in na zo a ɗan tarfa min ba. Ka gane ai? Haka muguwa ma a dinga tarfa mata.
Ka ci komai, damuwanta ai ya solving gaba ɗaya kawai.
To amma na manta sunan.
Ah, Yusuf.
Sunana Bobo. Kana zuwa direct ka ce kana neman Bobo. Baka da wani matsala in ka ce Bobo. Ni I'm a free man fa. Ni da ka ganni ban da problem. Amma fa wannan tight ɗin fa yayi fa.
Ka san type ɗin na banka dole sai da banka.
Yusuf ko? Bobo nake. Amma fa ina tuna maka ka riƙe muguwa da kyau. Damuwarta ka solving mata tunda kana son ta tana son ka. Na gode Yusuf. Na gode.
Amma gaskiya MD, ba ƙaramin daɗin haɗuwa da kai na ji ba. Gabaki ɗaya ka canja ni, rayuwata ta canja. Ba wani abu da nake nema a gurinka na buƙatun rayuwa na rasa. Ina matuƙar farin cikin samun ka a matsayin masoyi a wajena.
Allah sarki. Kin gane? Ai ba damuwa. Ni ɗin nan namiji ne, kuma namiji ma shi ya kasu ɗaukar responsibilities na mata.
Kar manta fa. Kaina ya yi datti. Kuma ina so in gyara farce, so ina so na je salon anjima.
To shikenan, ba damuwa. Amma kina kamar kuɗin salon ɗin zai kai kamar nawa?
Ko 150,000 ma baby zai isa.
Kacal? Wallahi ina cewa ɗan kuɗin na kuma suna wani ɗan yawa ne ma, ashe ma ba wani tsada.
Ƙananan guri na kira ma, amma a cikin Lagos ina akwai inda 500,000 ma ba zai wanke min kai ya gyara min farce ba.
Alhamdulillah. Yau ne ranar farin cikin mu.
Sosai kuwa.
Allah ya hukuncinsa. Kin zama matata. Shi ma kin goma goma.
Eh, yana tare da abbansa. Allah.
Saboda haka, mu ci gaba da addu'a. Allah ba mu zuriya ɗaya ba.
Amin, amin.
Kuma Allah ba mu ikon riƙe amana.
Amin dai dai.
Na ke murmushin nan ina ganin ma bayan yake zuba kawai saboda tsabar farin ciki. Wallahi in kin dariya nono ne yake zuba kawai a fuskan ki kan asali.
Iyazu billah.
Saboda farin ciki yau yanda kika sa an sani aljanna. Wallahi.
Haka kake ji?
Wallahi.
The whole MD. MD.
Wetin dey happen now? Allah, to me labarin? Ya na ganka a watsa ne, ya na ganka a firgice ne?
Bobo, akwai matsala.
Me yake faruwa?
Wallahi Bobo, ina son shaida maka cewa yanzu haka ma an dakatar da ni daga gurin aiki. Ban san ya zan yi ba don kuɗi da yawa sun ɓata ɓangare na, Bobo. Sun salwanta.
An kore ka. To yanzu me kake nufi? Ni fa ₦500,000 fa na zo karɓa cikon kuɗin moto na, mu je mu ɗauko motar, shi yasa ma na zo da Bobo.
Ni ne balangada, ni ne shaida.
Yanzu na gane rayuwa ba ta da tabbas.
Yanzu wani ina ni na wannan motar? Inda nake neman kuɗin motar zuwa gida kana maganar mota. Bobo, ni da nake so ka taimake ni kamar Allah ya taimake ka, ni Bobo ya kai san Lagos ba.
Ka san Allah, ko kuɗin mota ba zan iya baka ba. Kawai in zan baka shawara, ka zama gaina ku. Daga mota ta kawo kaya daga arewa ko ta kawo shanu, ka bi ta ku koma.
Ka koma karkara kawai, shi zai fi maka.
Babu ni ne fa. Yanzu ɗan 2,000 nawa za ka iya bani in shiga mota in je gida ba?
To Bobo, kana ma maganin ya tafiya, za a iya tafi wai ni bai ban cikon kuɗin moto na ba. Ni fa damuwa ta kenan kawai, ba dakatar da kai a aiki ba ko wani menene, kawai cikon kuɗin moto na 500,000 shi za ka bani.
Kuma gaskiya fa ta faɗa fa, Yusuf.
Alhamdulillah. Ashe Salim za mu gana? Na yi sallah, na roƙi Allah ya nuna min ranar da za mu haɗu da kai. Na yi matuƙar tausaya maka, kasancewar halin da ka tsinci kanka a ciki.
Lallai sauyin rayuwa.
Albishirinka. Ai mutanen nan sun dawo.
Waɗanne mutane kake faɗa?
Wanda muke tunanin sun gudu mana da kuɗi.
A ina suke?
Yanzu sun bani adres ɗinsu da komai da komai. Har ofinsu sun ɗauke ni sun kai ni. Don haka yanzu kawai ka tashi mu je.
Ai ba mu ga ta ba mana.
To, mun yi kuɗi.
Lale lale marhaban Yusuf. A'a. Amma fa ni fa ba fa haka kace mun ba da wuri zaka dawo. Eh?
Eh wallahi mu sata aka yi gurin aikin mu.
Sata? To,
wallahi wasu kuɗaɗe aka sata gurin aiki shi na kori dukkan ma'aikatan bankin.
Subhanallah.
Aka ce kowa ya zo gida. In an gama bincike za a neme mu.
Ah, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Ai ciki da gaskiya wuka ba ta hudawa. Ba komai. Alheri ne zai biyo baya. Insha Allah. Ba komai.
Na san mahaƙurci mawadaci ne ƙwarai watan wata rana.
Ina gaya maka Abin ma da ya fi daɗi shi ne idan muka aika musu da koda rabin kuɗin ne su za su aiko mana da kayayyaki.
Lallai sauyin rayuwa kaddara kuma ta karɓa.
Salim. Ai Sandaji Investment Company an sa shi a kasuwa. Kuma gaskiya abin da ya kamata shine mu sa hannun jarinmu. Ya kamata ka siya madadin kuɗi da ake ta ajiye shi ba a jujjuya su, kaga da zarar ka siya sai kamfani kawai ta ci gaba da aiki.
Kuma ka san ka zo da hanzari mai kyau, saboda kaga idan na sayi kamfani zan iya canza sunan kamfanin to Ladingo Investment Company. How do you see it?
Gaskiya wannan maganar taka na ji daɗin ta matuƙa. Alhamdulillah. Gaskiya abin yayi. Wallahi yayi.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Wai shin ma tukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata. Ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Lauje da naɗi.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu Son bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Daga ina fa?
Abokan aikin Yusuf ne daga Lagos.
Allah sarki. Sannun ku da zuwa. Kun koyi sa'a yana gidan. Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Na umma.
So ka yi baki. Allah sarki, sannun ku. Bari a kawo muku.
Officer. Yes. Arrest.
Yaya? Lafiya? Umma! Sun kama ni masu tafi fa umma.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je mana.
Malam, tsaya, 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 tsaya.
Lafiya malam,
Saurara.
Ne za ku kai ni? Mu je mana, mu je, mu je, mu je, Allah mu je. Umma sun kama ni.
Lafiya malam.
Malam umma.
Move. Hajiya, dole zaki haƙuri.
To.
Saboda Yusuf an kama shi da hannu dumu-dumu wajen yin ciki akan kuɗin banki inda yake aiki a can Lagos. Don haka dole za mu tafi da shi.
Wayyo Allah.
Mai gida. Akwai abin da nake son na gaya maka. Da na yi ɓatan wata. Sai na ɗauka ina da juna biyu ne. Sai daga baya kuma na fahimci ba haka ba.
Kin san lamarin na Ubangiji bayan da bai iya bayan na ikonsa. Kuma Ahmad shi zai zama garkuwan rayuwana, abin alfahari na.
Na gode sosai.
Na ji daɗin abincin nan sosai. Wallahi ya mun daɗi. Don kusan ina ga tun da duniya ban taɓa cin abinci mai daɗin irin shi ba.
Haba ne, anya ba santi ba ne mai gida.
Wato tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya yi gaskiya. Mahaƙurci mawadaci. Yanzu dubi, dubi inda nake, dubi inda nake ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma babban abin baƙin ciki na guda ɗaya. Yau gani a cikin wadata, amma babu matata Ladidi, babu ɗana Ahmad. Abin yana Ina jin zafin abin nan matuƙa fiye da duk yadda kake tunani. Salim, ka yi haƙuri.
In dai suna raye, wata rana Allah zai bayyana su.
Lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karɓa.